To assalamu alaikum masu kallon da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Najeriya a Yau. Shirin Najeriya a Yau shiri ne da kan duba batutuwan yau da kullum da suke faruwa, mu kuma tattauna shirin a ɗakin gabatar da shirye-shirye tare da baki masana game da maudu'in da muka ɗauko za mu tattauna a kai. A cikin shirin muna baiwa bakin da muka gayyata dama a karon fari don ji daga gare su. Daga bisani mu buɗe hanyoyin kira da kuma hanyar aikewa da saƙonni ga masu saurare don su kira su ba da tasu gudunmawar kuma yin tambayoyi kan batutuwan da muke tattauna a kai. Da yau ba a cikin shirin namu na Najeriya a Yau ne Sadiq Nuhu nake fatan kasancewa da ku a cikin shirin. Kuma a yau muna ranar Laraba 27 ga watan Jumada Thani shekara ta 1445 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 10 ga watan Janairu shekara ta 2024 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To yau batun da za mu duba a shirin na Najeriya a Yau, illar dawowar garkuwa da mutane a hanyar Abuja zuwa Kaduna. Wannan shine batun da za mu duba, illar dawowar garkuwa da mutane a hanyar Abuja zuwa Kaduna. Kamar yadda kuke kallon da saurare kai tsaye daga ɗakin gabatar da shirye-shiryen, tare muke da baki biyu da za mu tattauna shirin tare da su. Akwai Malam Abdulaziz Suleiman, mai magana da yawun a ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya a kenan. Sannan a gefen shi akwai Malam Shehu Usman Aliyu, mai sharhi da nazari kan harkokin da suka shafi tsaro da kuma ci gaban al'umma. Malamai, muna muku barka da kasancewa tare da mu. To madalla, batun kamar yadda muka ambata, illar dawowar garkuwa da mutane a hanyar Abuja zuwa Kaduna batun kenan. Za mu kuma karanto matashi shirin kamar yadda aka saba, da fatan za a dakace mu. To madalla, matashin shirin na cewa rahotanni sun bayyana cewa masu garkuwa da mutane a kan hanyar Abuja zuwa Kaduna sun yi garkuwa da mutane kusan 30 a makon da ya gabata. Masu garkuwa da mutanen waɗanda suke ɗauke da makamai sun tsere da su waɗanda suka kama zuwa cikin daji domin neman kuɗin fansa daga 'yan uwansu kamar yadda yake faruwa. Rahotanni sun bayyana cewa masu ruwa da tsaki na yankin da lamarin ya faru sun shaida wa jaridar Daily Trust cewa hakika an sace matafiya da ke kan hanyar su zuwa Abuja daga yankin Kaduna. Lamarin wanda ya faru a wani ƙauye mai suna Dogon Fili da ke kusa da ƙaramar hukumar Ciya a yankin Katari da ke jihar Kaduna. A baya dai an samu sauƙin masu satar mutane kan hanyar ta Abuja zuwa Kaduna sakamakon matakan da gwamnatin tarayya ta ɗauka na sanya jami'an tsaro domin tabbatar da tsare rayukan matafiya. Sai dai zuwa yanzu matsalar ta garkuwa da mutane na ƙoƙarin dawowa a hanyar, wanda zai zama tashin hankali da kuma fargaba musamman ga matafiya waɗanda ke bin hanyar akan kowane lokaci. To wannan ita ce matashin shirin, batun kuma dawowar garkuwa da mutane a hanyar Abuja zuwa Kaduna. Wannan shi ne batun, kuma zan je ga mai magana da yawun ƙungiyar dattawan yankin arewacin Najeriya. Malam Abdulaziz Suleiman, an shafe tsawon lokaci ba a ji ɗuriyar masu garkuwa da mutane a hanyar Abuja zuwa Kaduna ba, amma a Lahadin makon da ta gabata an sami rahotannin matafiya kusan 30 ko sama da 30 aka yi garkuwa da su a wani yanki da ke cikin Kaciya a yankin Katari da ke jihar Kaduna. Wannan al'amari da ya dawo sabo, kowane mataki gwamnatin tarayya ta ɗauka don tabbatar da cewa nasarorin da aka samu a baya na ɗaukan tsawon lokaci ba a samu irin wannan matsalar ba, an samu ci gaba a kai?
To a bismillahirrahmanirrahim. Shi wata jaridar ma, wata majiya Punch ta ce mutum 65 ne aka kwashe. To su kuma jami'an tsaro za ka ji suna cewa wai sun zo, mutanen sun zo wucewa ne aka yi wani artabu. To shi dai a kowane lokaci al'amuran Najeriya sai su ba da mamaki, su ba da haushi. Hakika an samu sauƙi a kan shi wannan titi na Abuja zuwa Kaduna 'yan watanni baya da suka wuce. Amma duk ƙauyukan nan suna fama da wannan matsalar. Akwai wani hakimi da a cikin rahoton ya faɗa cewa kullum sai an kai musu farmaki a waɗannan ƙauyukan da suke ba wanda ba sa ba a bakin titi suke ba. To kaga ko a nan an dai rufe kura da gwadani, tunda mutanen nan ba wai cin ƙarfin su aka yi ba. Akwai ko bai wuce wata ɗaya ba wani ya ba da sanarwar cewa suna nan suna ƙara gungu, suna ƙara haɗuwa, amma kaga ba a ɗauki wani mataki ba. Kuma ko a yadda abin da su shugabannin jami'an tsaro suka ce wai sun zo wucewa ne, so in dai har za su iya fitowa su ɗaruruwa da makamai su ratso, za su tsallaka ne daga wani guri zuwa wani guri kamar awaki. To kaga akwai dai matsala in za su iya tasowa su zo su wuce har su yi ɓarna su kuma wuce ɗin. Kaga har yanzu akwai sauran rina a kaba.
To alal haƙiƙa wannan abu ya janyo firgici. Ya nuna ma al'umma cewa ashe da suna murnan banza ne. Har yanzu akwai matsala. Jiya na dawo daga Kaduna ɗin, tun da na ji labarin, da har nakan yi bacci a mota in ana tuƙa ni. Amma tun da na ji labarin nan sai na koma yadda muke yi da ido na nan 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 ana da an ɗan ga go-slow a firgita.
Ana ta
So haka firgici ya dawo wannan hanya. To kuma dole dai mu yaba ma ita wannan gwamnati don an shekara fiye da 6 ko 5 kwata-kwata aikin ma an daina yi, aikin hanya an daina yi saboda tsoron wa'innan mahara. To farkon zuwan wannan gwamnati sai muka ga sun dawo. Aiki ana ɗan yi, ana ɗan tattaɓawa, ana ɗan tattaɓawa. To mu abin da ma ya fi ba mu takaici shine shi lalacewar hanyar yana da tasiri da wannan hare-hare da ake kaiwa. Saboda akwai gurin da zaka je ko ba a ce ka tsaya ba kai sai ka tsaya. Bare kuma ga mai bindiga a gaban ka. Kaga ba inda a ce ko mutum ya samu ya gudu ko su jami'an tsaro su iya kawo ɗauki su ma a motoci da sauri. To wannan hanya ina ganin tun wajen 2022 ne ko yaushe ne aka fara, lokacin da Buhari ya fara hawa, yaushe ne, 2015 ko? Aka ba da kwangilan wannan hanya. Kuma akwai lokacin da a 2022 ita ministry na ayyuka, ministan su ya ba da sanarwar cewa an kashe ma wannan hanya da wancan ta Lagos, Ibadan zuwa Lagos, da kuma Second Niger Bridge, an kashe musu tiriliyan 1 da ko dubu 300 ne. To su yanzu an gama su wa'incan guda biyu, wannan ba a gama ba. To kuma gashi ana neman wasu kuɗi tiriliyan. To shine yake sa mutane a arewa sai suna zargin cewa saboda wannan kuɗin ne ma kila aka sake bari a firgita mutane a ce ba fito da kuɗin nan ba hanya ba ta gyaru ba.
Zan sake zuwa gare ka Malam Shehu Usman, da yake kana nazari kan harkokin da suka shafi ci gaba da kwangila da ma harkar tsaro. Na ji 'yan Najeriya suna cewa a baya lokacin da ake gyaran filin tashi da sauka na jiragen sama na Abuja da harkoki suka koma Kaduna, duk wani rami da mota za ta iya samun tsaiko a kan shi an cike shi, an baza jami'an tsaro masu kashe gobara, 'yan sanda da civil defense a hanyar Abuja zuwa Kaduna. Kusan ma kowane U-turn ka zo daga Abuja zuwa Kaduna za ga akwai jami'an tsaro isassu an baza su. An ce ko ɓera ba a samu rahoton an kashe shi ba ko an sa shi a wannan hanya a lokacin. Ba ka ganin lokaci ya yi da gwamnatin tarayya ta fito da irin tsarin da ta ɗauka lokacin da jirgin sama suka koma suna tashi a Kaduna lokacin da ake gyara na Abuja, tunda dai 'yan ƙasa ne dai kuma kuɗinsu ne?
To, alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa gaskiya ne. A lokacin da ina jin wuraren ko 2018 ne in ba na manta ba, da ake gyaran hanya aka yi wannan tsare-tsaren. Kuma ya yi tasiri. Amma kuma za ka danganta shi da cewa a lokacin da hakan ya faru, mai yiwuwa ko don an canja manyan hanya. Ko domin mene? Domin yanzu inda akwai category mutanen da suke bin hanyar yanzu ya ƙaru da wasu manya a ciki. Domin akwai wanda yanzu shi ba zai iya tafiya ba sai da jirgi. To an ce yanzu jirgin babu a nan sai dai Kaduna. Kaga dole ne ya Ya bi mota.
bi mota.
To in za a bi motan, kaga akwai wasu irin mutane kenan wanda hanyar ba zai yiwu ba sai an ɗauki Matakan tsaro na musamman.
matakan tsaro.
Kuma in ka lura, kafin a yi wannan attack da aka yi wa Jirgin matafiya a 2022 ko March in ba na manta.
matafiya.
In ka je train station ɗin za ka ga manyan mutane da sojojin kansu da manyan police ne duka tare da su ake bin wannan jirgin. Sai ya zo ya zamana jirgin ma kanta aka yi attacking. Kuma wayannan the same irin mutane da ake magana yanzu su ne suka sake aka kusan yi tsawon lokaci ba a yi amfani da jirgin ƙasa a wannan hanyar ba. Sai ya dawo abun da ya rage tsakanin Kaduna da Abuja shine dole ne sai wannan hanyar. A lokacin can ɗin gwamnati ta ɗan ɗauki wasu matakai. Matakan da aka ɗauka, ina jin a kowane wayewan garin Allah masu bin hanyar za ga ana bi ma da patrol Da helicopter suna patrol, suna bin da
da helicopter.
Komi ƙanƙantan wani abu da zai ɗan kawo tunani cewa mai yiwuwa ya zama wannan, ba mamaki 'yan tada zaune tsaye ne, za a ga an ɗauki mataki a kai a lokacin. To kusan har aka samu sauƙin a mutane ma kusan kamar za su manta ma cewa Ana garkuwa da mutane a wannan hanya.
ana garkuwa da mutane.
Sai kwatsam kuma gashi abin yanzu ya kunno kai kuma. To kaga ya nuna kenan dole ne jami'an tsaro su sake tashi, su tsaya tsayin daka, su duba menene ya kawo wannan dawowan wannan masu garkuwa da mutane kan hanya ɗin. Dalilan da suka kawo shi a duba su. Sa'annan idan misali kamar yadda shi dattijo yake faɗa cewa jami'an tsaro sun ce sun zo ko wucewa suke ne ko wani abu haka ko?
Eh, su 'yan ta'addan kenan ba?
Eh, to ai ya nuna kenan in wucewa suke kenan ana da misali ko rahoton daga ina suka fito kuma Ina za su je.
ina za su je.
Ko in misali ya zo wucewa ne sai ya ce to bari in ɗan ɗibi mutane a kan hanyar in wuce da shi. Mu a wurin mu kaga bai nuna cewa wai ya riga ya ɗiba shi kenan ba. Ko? Irin tunanin mu dai za mu ce to yanzu dai abun ya dawo, mai yiwuwa sun taso daga wani wuri ne, mai yiwuwa sun samu matsin nan ba a wani wuri kuma yanzu suka ce bari mu koma inda aka manta ne. To kaga ya nuna kenan dole ne yanzu a sake dawo da matakan da aka ɗauka wancan lokaci. Ba wai kuma wannan wancan lokacin shine ya kawo maslaha akan hanya, a'a, na wancan lokacin ya kawo sauƙi ne. Amma yanzu tun da yake akwai wuraren da ya zama dole in kana tafiya da mota ko ba a ce ma ka tsaya ba, kai kanka ka san dole ne za ka tsaya ka san yadda za ka fidda
ƙafan mota.
Ƙafan mota a wurin. To kaga ya nuna akwai wuraren da ake cewa hotspot ne na
Akwai yiwuwar a samu matsalar tsaron kenan.
Yawa, akwai yiwuwar a samu. Domin yanzu in ka je aikin da ake yi din yanzu, aikin da aka dawo da shi dole ya kawo, dole ne tafiya ma ya canja a hanya domin yanayin gyara da ake yi.
Zan sake zuwa gare ka Malam Abdulaziz, tun tattara bayanan sirri da kuma an karar da matafiya da hukumomin tsaro akan akwai yiwuwar a samu matsala, abu ne da aka daɗe ana kuka a kan shi. Ko jirgin ƙasan da ke tashi daga Abuja zuwa Kano, wato daga Abuja zuwa Kaduna, ai an ji tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El-Rufai yana fa cewa akwai bayanai da ke nuna akwai yiwuwar a kai mishi hari, amma ba a ɗauki matakan da suka kamata ba har sai da aka je aka kai harin, aka yi garkuwa da mutane, aka rawa karɓar kuɗin fansa ɗaruruwan miliyan kuɗaɗe na naira. Me muhimmancin tattara bayanan sirri don sanin harkokin tsaro don tunkarar su, ba sai abu ya faru a zuwa ce za a ɗauki mataki, kusan abin da ake cewa wai ihu bayan hari?
To, mu dai iya fahimtar mu ana tattara bayanai ne na sirri a sanar da jami'an tsaro saboda su ɗauki mataki kafin abu ya faru. To amma mu abin da muka gani yana faruwa a Najeriya generally, ba wai arewa ba, da bayanan da rashin bayanan duk uwarsu ɗaya. Kuma bayanan ma ni ban tsammana ana wani samun bayanai na kirki ba, saboda ana kila dogara ne akan mutumin ƙauye wanda ya riga ya firgita ma da waɗancan mutane, shi ne zai zo ya ba ɗan sanda ko soja bayani. Kaga ba zai yiwu ba. In mutanen nan an ce fa, mu kalli abin nan da kyau, an ce su mutanen nan da suke daji suna da informants a cikin gari wanda suke ba su labarin inda soja zai bi da inda yake. Amma sojojin Najeriya da 'yan Najeriya gaba ɗaya sun kasa samun informant a cikin mutanen nan.
Amma an ce al'amari ne na sirri na tsaro, ba lalle ko sojoji suna da informa a cikin su a zo ana yaya kawai 'yan ƙasa.
A'a, ba ku fahimci da shi da ba rinka samu da an fara ai malam, muna ganin bayanai na yadda ake irin wannan yaƙi a ƙasar waje. Gwamnati na da kuɗi a cikin su, tana za ta ɗauki ɗaya daga cikin su ya rinka ba ta information. Amma ga yadda ake yaƙi da su Alƙa'ida da sauransu, a cikin su ake recruiting. Amma ka zo na sai mutumin ƙauye wanda shi ya ma riga ya firgita da mutanen nan, shine zai zo ya baka labari hakimin shi ma ya gudu ko an kashe shi, mai unguwan shi ya gudu ko an kashe shi, shine zai zo ya baka labari ka je ka yi aiki da shi. Dalili kenan da aka samu wancan maganar kucewan bakwai za ka wanda ya firgice ya ga masu maulidi ya je faɗa masu sojoji je ba. Ai shi ta abin sirri na yaƙi, musamman irin wannan yaƙin wanda ba conventional yaƙi ba ne, sai ka Wa'inda ma za su nemo maka bayanan sai ka horar da su. Ai ba kowa ke zuwa yi ba. Saboda abu ne na mutane ne suna cikin al'umma. Ba yaƙi da ake a'a ga wani can an ja daga can an ja daga ba. Sunkuru ne suke. Saboda haka sai an samu mutane idan su har za su iya samun mutane a cikin mu. Ai kaga ai dabara suka yi. Ko dai su baka kuɗi ka rinka ba su labari. Mu ba mu iya samun wani a cikin su, dole in aka bincika akwai wanda yana jin haushin shugabannin a bashi kariya da kuɗi, shi zai baka sahihin bayani. Amma mutumin ƙauye da aka wuce ta bayan gidan shi, ma mutum biyu ne zai ce mutum ya tafi mutum 100 ne ko 300, ka je ka jefa ma waɗansu. Saboda shi sirri, intelligence ake cewa, intelligence information a maganar yaƙi, musamman yaƙi irin wannan, to ya wuce duk wasu alƙa'idan nan sai da aka penetrating ɗinsu. Daga cikinsu za ku yi sallah da mutum kina shi yake riƙe muku bindiga, amma yana ba da information. So Osama bin Laden ba ɗakin shi aka je aka same shi ba, ai wani ya faɗa ba. So kaga maganar yadda ma muke samo bayanan akwai matsala, yadda muke tace su akwai matsala, da kuma yadda muke amfani, da kuma yadda ma muke ba masu ba da bayanan ko ba.
Bayanan sirri.
Ai mun sha jin labarin an sun je su je gari su ce ina wane ina wane, su kashe shi, saboda ba iya ba shi cover ba. Sannan kan lura fa da irin mutanen da ake tura su yaƙi mutanen nan. Tsakani da Allah, yaron da ya samu da ƙyar sai da ya nemi 200,000 biya aka ɗauke shi soja. Muna ta faɗin wannan. Ba ya je soja don ya je yaƙi ba ne, rashin aikin yi ne. Ya nemi ɗan 200,000 ya bayar aka ɗauke shi. Shi ya je ne ya rinƙa ba shi albashi, ya zo ya gini a garinsu ya aure. Shi ba ya je yaƙi ba ne. To wai wannan mutumin shine sai ka ɗauke shi ka je ka haɗa shi da mutanen da suke cewa a kashe su su je aljanna. Kaga ba zai yiwu ba, ai ba ka haɗa ba, faɗa ka yi haɗa ba. Sai kai training special forces. To duk shekarun nan, shekara wajen 10 wani abu, ci har yanzu Najeriya ba mu da special forces ɗin nan. Ko su US ba sai suka yi training wasu SEAL da sauransu. Ai ba a faɗa ma wa'innan haka.
Zan sake zuwa gare ka idan mun dawo daga shaƙatawa. Malam Shehu Usman, da yake ka fito daga arewa maso gabacin Najeriya, wanda can ma har yanzu bai tsira da matsalar rikicin Boko Haram ba, tunda a baya bayan an ba da rahoton yadda mayaƙan Boko Haram suka ƙone kusan mutum shida da ransu, suka kuma yayyanke wasu mutane kusan guda huɗu tare da garkuwa da wasu da dama a jihar Borno. Menene muhimmancin tattara bayanan sirri, kuma wace hanya za a samar da tsarin ba da kariya da wato sakaye sunan waɗanda suka ba da bayanan sirrin? Misali, batun da shi mai magana da yawun ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya ke yi a jihar Zamfara, an samu da matsalar 'yan ta'adda suka farma gari, suka kori mutane da zargin su suna baiwa jami'an tsaro bayanan sirri. Me muhimmancin tattara bayanan sirri da kuma ba da kariya ga waɗanda suke kai bayanan da ba su ƙwarin gwiwa na su riƙa kai bayanan sirri ta yadda za a samu ci gaban harkar tsaro?
To, abu uku. Na farko, muhimmancin tattara bayanan sirri a jami'an tsaro ko kuma a gwamnati.
Su karan kansu kenan.
Ya ma fi aikin tsaron da kanshi amfani. Sa'annan kuma aiki da bayanan tsaro na sirri da aka samu kuma ya fi ma yaƙin da kanta. Domin me? Domin tattara bayanan sirri na farko shine mataki farko da za ka ɗauka na kare al'umma. Yin haka kuma yana da nashi tsare-tsare wanda su jami'an tsaron sun ma fi mu sanin me ya kamata su yi don su samu wannan abu. In misali kana neman bayanan sirri ne don ka kare al'umma, to ina ganin kamar kuɗin da ya kamata ka kashe ma a albashin mai aiki ma ya fi kuɗin da za ka kashe ya fi ma na mai Na mai albashin.
albashi.
Domin me? Domin shi wancan ɗin bayanan da zai baka shine zai baka ƙarfin gwiwa na aiwatar da irin matakai da za ka ɗauka na kare al'umma da shi. Na taɓa ganin amfanin yin haka ɗin, kuma na gan shi da idona, kuma na ga amfanin da ya yi a al'umma.
A can jihar ku ta Borno?
A can jihar Borno. Akwai inda na je aka ce min ai rana kaza fa ku gaya wa mutanen gari ga abin da yake tafiya. Daga rana kaza haka kowa ya san yadda zai kare kanshi da al'umma ɗin, domin mu muna ɗaukar namu matakai.
Kuma da ranar ya zo abun ya faru. To kaga ya nuna kenan ana da ana da bayanan abu haka zai faru.
bayanai,
To mu da muka samu labari ɗin shine mu kuma a nan muka zo muka irin namu taimako da za mu iya yi a gari, muka haɗa kai duka muka tunkari wannan abun, kuma sai Allah ya taimake mu Aka samu nasarar yin haka ɗin.
aka samu nasara.
To kaga mu mun ga amfanin shi kenan. To ashe kaga idan ya kamata shine kowane al'umma ya kamata jami'an tsaro su ce suna da mutane wanda sun ɗauke su, su suka san su waye ne, cin su da shan su shine manufa kenan, suna da wani special albashi. A kuma kowane aiki fa na security in ka je ya kamata akwai haka ne. In ma a custom mai shi yake, a road safety ne, immigration ne, duka kowa ya kamata kowa yana da irin wannan mutane a cikin ma'aikatar shi, domin su ne za su baka sirrin abin da yake zai iya kasancewa da al'umma ko kuma zai faru da al'umma. To kaga ya nuna kenan akwai muhimmancin yin haka din a tattare da su jami'an tsaro din. Kuma kare mai shi ya zama dole, domin ba bai kamata ma a yi maganar ya za ku kare shi ba, domin ku ne ma kuka san matakan da ya kamata ku ɗauka don ku kare lafiyar mai shi.
Tuma da
Domin irin wayannan ba a ma son a san su waye ne.
To muna fatan Allah ya kawo mana zama lafiya a Najeriya. Masu kallon da saurare, kada a shafa, shirin Najeriya a yau ke zuwa muku. Muna duba illar dawowar garkuwa da mutane a hanyar Abuja zuwa Kaduna. Wannan shine batun da muke duba, kuma kuna ji mu da kallon mu kai tsaye tare da bakin namu Malam Abdulaziz Suleiman, mai magana da yawun ƙungiyar dattawan yankin arewacin Najeriya, da kuma Malam Shehu Usman Aliyu, mai sharhi da nazari kan harkokin yau da kullum da kuma sha'an da suka shafi tsaro. Za mu shakata, idan mun dawo za mu waiwayi kakakin ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya don jin wani batu mai muhimmanci. Daga bisani kuma za mu buɗe layukan waya don jin ra'ayin masu saurare. Da fatan za a dakace mu. To madalla, barka mai dawowa daga wannan shakatawar a cikin shirin Najeriya a yau. Muna duba illar dawowar garkuwa da mutane a hanyar Abuja zuwa Kaduna. Wannan shine batun da muke duba, kuma kuna ji mu tare da bakin namu Malam Abdulaziz Suleiman, kakakin ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya. Zan bai bakon namu, daga bisani za mu buɗe layukan waya don jin sauran batutuwan da suka rage mana. Malam Abdulaziz, da yake gwamnatin tarayyar Najeriya ta gabatar da kasafi kuma majalisa ta amince, shugaban ƙasa tuni ya rattaba mashi hannu ya zama doka na sama da tiriliyan 28 da wani abu. An ta hasashen fannin tsaro, kuma shugaba Bola Tinubu bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya samar da kuɗaɗe masu yawa na kasafin ga fannin tsaro. Wani fata kake da shi na tasirin wannan kasafi, musamman ganin cewa sabuwar shekara aka shiga, muna ma watan farko na watan na ita wannan sabuwar shekara?
To ni ai fata daban. Fata muna fata ya zama alheri. Amma kuma a zato, tunda an ce menene an sha mutum sau ɗaya, duk kowane shekara ana budget ɗin nan ai. Wato shi idan ba an yi maganin corruption, wato rashawa da zamba daga gwamnati ba, to bayan da za a yi a ce an kai ma in duk kuɗin duniya aka zuba, wasu za su kwashe ne, ba za a yi maganin wannan abu ba. Yanzu kamar yadda muke kallon shi kan yanzu, in kun lura fa, wannan hari da aka yi wanda da an daina, an yi shi ne daidai lokacin da ake cewa ana neman tiriliyan 1 a hanya. Haka shi kenan sai mu ce a'a, a ba su saboda in ba a gyara hanya ba za a ci gaba da wannan hare-hare. So kaga ita ƙasan an kai tura mutane bango da ko me aka ce za a yi, in dai ba an yi ba ne. Sai dai kamar yadda ka ce fata, to muna fatan ya zama alheri. Kuma ina ce a ƙasar nan ne aka kai budget ɗin da wanda shugaba Tinubu ya kai, ai sanatoci suka je suka soke, suka zuba ma kansu biliyan 300 da wani abu. Za su yi da shi tsakani da Allah? Maimakon su rage nasu ma a ƙara a wajen tsaro ɗin, ko su rage nasu a ƙara wajen samun ma tunda ai matasan nan muddin ba a samu su ayyukan yi ba, ba a samu youth population a samu su security ba, ba za a zauna lafiya.
Madalla, masu saurare suna damar da za su kira su da mu a dan ba da gudunmawa. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, da muke magana?
Asali da kai da bakin ka kana tare da Muhammad Kamis Adam da kuma Yawo, ina muku fata alheri.
To madalla, muna jin ka.
Ai sadi dan dawowan wayannan Na hanyar Kaduna zuwa Kano ko hanyar Kaduna zuwa Abuja ba abun mamaki ba ne. Muka ɗauka tun daga kan Jonathan zuwa Buhari zuwa ga wannan mulki. Ɗaiɗaiku wanda suke gudanar da wannan mulki, kowa Jonathan ya ikirari akwai ɗan Boko Haram kabila a cikin wanda suke aiki tare da shi. Buhari ya ikirari akwai ɗan kidnappers wanda suke ɗaukar nauyin su, sun san su, ba za su iya bayyana sunayensu ba. Har wannan gwamnati akwai ministan da ya wannan ikirari. Ina za a samu wannan mafita? Wanda suke da iko hana wayannan abu ko su kama sannan wayannan mutanen su suke cewa ba za su iya bayyana sunayensu ba, ballantana a kama su. Mu da sojoji da 'yan sanda a cikin Najeriya a yau sun zama kamar fire service ne da gobara, sai gobara ta faru mun gani. To haka 'yan sanda da sojoji suke, sai an kai mutane an kashe mutane sannan za ka iya ganin su. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsala, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsala.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmawarka. Za mu ɗauki kira na kusa na ƙarshe saboda lokaci. Hello, da muke magana? Hello? Wa alaikum salam, da muke magana?
Salamu alaikum. Hello.
Wa alaikum salam.
Barka da aiki.
Barka da kasancewa tare da mu. Muna jin ka a gurguje saboda lokaci.
Kana magana da Burawa Ayuba Alhassan, ina kiran ka daga Gwarin.
To madalla, muna jin ka.
To Malam Sadiq, cikin hanyoyin da ya kamata gwamnati ta bi wajen yaƙi da irin wannan satan mutane a musamman hanya Abuja da ya dawo, shine ana wani sa'in wasu ɓangarori suna ɗaukan mataki, wasu kuma sai su ga kamar kila ko sun magance abin sai su ɗan yi kamar nauyin hannu. Dole ne hukumomi sun koma sun riƙa ɗaukan mataki a lokaci ɗaya. Zama kaga kamar yanzu irin tsarin da gwamnatin Katsina ya ce wannan lokaci a zamanin gwamnatin shi al'umma ne za su kare kansu da kansu. Inda wayannan mutane suna nan a cikinmu, kuma da daman su wasu al'umma sun san su, wasu kuma ana kawo baki a wuraren. To sai ya zamanto mutane suna da tabbacin waɗanda ke ka ba rayuwarsu, musamman jami'an tsaro. Kuma da akwai zarge-zarge na jami'an tsaro, wasu sukan zo baki shiga cikin hidima, tunda hidima ce mai tsoka idan aka kalle ta.
To madalla,
Ana kama mutane a shi kuɗaɗe masu kauri na cikin hidimar.
to Malam Barau, da fatan za ka yi mana afuwa.
To ya zamanto jami'an tsaro ko kuma masu ruwa da tsaki, musamman zaɓaɓɓun gwamnoni ko wasu shugabanni na ɓangarori na al'umma, sun zauna a ɗaki sun ce ga hanyoyin da za mu bi a sirri, a fito da su kuma lokaci ɗaya. Ya zama wayannan mutane zuwa ake a tare su, ba su he sun fito sun yi ɓanna ba sannan a bi su da gudu su. Allah ya taimaki jami'an tsaron mu kuma.
To amin summa amin Barau Ayuba, muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmawarka, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Hello, da muke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya aiki.
Lafiya, muna jin ka a gurguje saboda lokaci. Da muke magana?
A ta magana da Usman Dan Baba daga Karu Local Government Nasarawa State.
To madalla, daga Karu, muna jin ka.
Hello?
Muna jin ka, kana tare da mu?
Eh, yana magana to a ra'ayina inda kashe daga manyan ba ya abu zai kare. To da ne daga manyan ne tun da ba su bayyana ga wanda suna da wani ciki. Kamar itace ne a tsare rashi tun da yake daga tushewa ai ba za ta tabbata ba. To ina fata Allah ya ba zaman lafiya.
Amin summa amin, muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmawarka. Malam Shehu Usman, ga lokaci ya kawo jiki, ka ji ra'ayin masu saurare. Me za ka ce kan ra'ayoyinsu?
To, na farko fatanmu shine komai lalacewar lamari dai Allah ya kawo mana gyara a ciki. Dawowan da wannan 'yan garkuwa da mutane suka yi a hanyar nan ba mu ji daɗin shi ba, sai dai Allah ya sa dai jami'an tsaro su ɗauki mataki mai kyau wanda zai kare lafiyar al'umma da dukiyoyinsu gaba ɗaya a hanyar nan. Su kuma al'umma su ma in akwai nasu gudunmawa da za su bayar don a tallafa jami'an tsaro a samu kawo ƙarshen wannan abu shine fatanmu. Allah ya sa kuma mu samu damar yin haka ɗin duka.
Amin.
Allah ya kare Najeriya, Allah ya kare al'ummar Najeriya gaba ɗaya.
Amin summa amin. Masu kallon mu da saurare, saboda lokaci iya abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Najeriya a yau da muka duba illar dawowar garkuwa da mutane a hanyar Abuja zuwa Kaduna. Wannan shine batun da muka duba kuma kun ji mu da kallon mu tare da bakin namu Malam Abdulaziz Suleiman, kakakin ƙungiyar dattawan yankin arewacin Najeriya, da kuma Malam Shehu Usman, mai sharhi da nazari kan harkokin yau da kullum. Muna muku godiya da lokacin ku da kasancewa tare da mu. Yanzu a madadin bakin namu da hukumar Vision FM da Farin Wata TV da ke ɗaukar ɗawainiyar kawo muku shirin, Sai ni da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, yake muku fatan alkhairi da fatan za a kasance lafiya.